Iya zuwa wani kuma ana halittar shi ma da ƙoda ƙwaya ɗaya ne, amma mafi akasarin cutar ƙoda wasu cututtukan ne suke haɗuwa su janyo ta, kamar hawan jini, siga.
Farfesa, akwai cututtukan ƙoda kala daban-daban wanda wala Allah wasu ɗaukar su ake yi, ban sani ko kuma akwai waɗanda ake gada, amma ya abin yake?
Gaskiya ita cutar ƙoda yawanci wasu abu ne suke zuwa su same ta. Akwai wanda kamar inda ƙuruciya a jikin mutum ana halittar ka da wani ɓangare na ƙodar wanda halittar shi ba daidai ba ce ita. To tana iya zuwa wani kuma ana halittar shi ma da ƙoda ƙwaya ɗaya ne, amma mafi akasarin cutar ƙoda wasu cututtukan ne suke haɗuwa su janyo ta, kamar hawan jini, siga, kansa, jeji na kowane ɓangare yana iya zuwa ya sa ƙoda ita ma ta shafi ta daina aiki. Sannan wajen maye, abubuwan shaye-shaye da ƙwaya, in ana ta yi ana ba su suna ta ɓata ƙoda, to lokaci sai ɗaya sai ka iya ganin ƙodar ta tsaya kuma ya zamanto ba ta aiki. Ko kuma cutar sikila, sikiloli haka, in sikila ya daɗe a jikinsu suna iya zuwa su ma samu ciwon ƙoda. Wani kuma irin a ce kana ta infection infection a ƙoda ba kai maganinsa ba, to akwai lokaci da zai har ya zo ya sa ƙodar ba ta aiki. Wasu kuma haka ko dutse a ƙoda ko wani abu wanda zai toshe mafitsara ko hanyar fitsari ba zai fito ba, to in ya daɗe yana yi yana yi har zai iya zuwa shi ma ya ɓata ƙodar ya zama ba ta aiki.
Mai sauraro, kana tare da mu ne a wani shiri na musamman wanda muke yi wanda suka shafi lafiyar ɗan adam a fagage mabambanta, wanda muke zantawa da ƙwararrun likitoci a fagage mabambanta. Yanzu muna tare da Farfesa daga nan asibitin SS Alliance, wanda kuma asibitin shi ɗauki nauyin wannan wayar da kai akan larurori kala daban-daban. Farfesa, ita lalurar ƙoda za ki gani kamar wani gaci zuwa wani gaci, za ki ga mutanen kamar shekarun nan da kaɗan suka gabata ko kuma zuwa yanzu, can wajen Yobe da ke a wajen Potiskum da ke jihar Yobe, kamar an ce wannan larura ta ƙoda ta yi ƙamari a wannan yankin. Meye dalilin da yake sa ake samu ta yi tsamari a wannan yanki fiye da wani yanki?
Gaskiya a ko'ina ta yi tsamari, sai dai in ba a duba ba ne. Su matsalar wajen area Haɗeja ɗin nan da Yobe yanda ka faɗa, to gaskiya da yawan mutanen su mun samu suna da ciwon ƙoda. To har yanzu dai bincike ake, ba a gama yi ba. Ana tunanin ko sinadari ne wanda yake wajen ruwa wanda suke abin noman rani, ko kuma a'a wani busasshen kifi yanda wajen ana yawan kifi yanda bai bushe da kyau ba, ko wani sinadarai ne a cikinsu. Gaskiya Allahu ya alam, amma dai muna kan bincike saboda akwai bincike da wani ɓangare na duniya ya bayar ya ce a binkita a ga me yake kawo cututtuka a wannan yankin. Amma fa a ko'ina fa cutar tana nan, sai dai in ba a binkita ta ba. In an binkita ta an nema, to za a ga tana nan. Dan mu ma yanzu nan ɗin wanda muke cikin nan garin muna ganin mutane da yawa masu ciwon ƙoda, wanda sai ka ga in an kwantar da mutane a asibiti, gadajen da ake kai wajen kashi 35 zuwa 40 duk masu cutar ƙoda ne.
Prof, wanne shawarwari za a ba wa gama garin mutane domin gujewa faɗawa tangarɗar ƙoda?
Shi ne wannan wayar da kai ɗin, mu fahimtar da ku ruwa yana da muhimmanci lokacin zafin nan, kar a zauna ba a sha ruwa ba. A sha ruwa kamar lita 2 zuwa lita 3, a kiyaye hawan jini, a kula da shi, a tabbatar baya hawa, a kiyaye siga. In an ji wani infection ko wata cuta a mafitsara, a hanzarta a je asibiti a duba mutum. Kuma ita cutar ƙoda kana iya ganin mutum lafiya lau amma yana ɗauke da ita. Sai ka je asibiti sai ka sa a gwada jininka, a gwada fitsarinka. In ka ga kana fitsari yana yawan kumfa, duk alama ne, ko ka ga fuskarka da safe ka tashi tana kumbura, ƙafafu na kumbura, jiki na kumbura, duk wannan daga alamomin cutar ƙoda ne. Saboda haka in an ga kamar fuska ta yi fushi, a hanzarta a je asibiti.
Wanda kuma ya riga ya samu cutar ƙoda?
Wanda ya riga ya samu cutar ƙoda, to sai dai mu wanke ta ko kuma alabashi a yi dashen ƙoda, shine kaɗai abin da za a iya yi. Saboda haka maganin ka a yi ka a fara. Ina ƙara tunatar da mutane, ina ƙara faɗakar da su cewa a kiyaye cutar ƙoda. Saboda ita dai cutar nan in ta riga ta faru, gaskiya maganin ta yana da wahala. Wankin ƙoda a duk sati ya kamata a wa mutum sau uku. Kowane yi 25,000 ne. To kaga za a kashe 75,000 a sati, banda magani, banda ƙarin jini, banda allurai.